Aljani yana Makka yanzu, za a kira shi kafin ka kyafta idanu yana nan. Yana nan. Gadon Barkisu ya kai taho, ka duba tsakanin Sana'a na Yaman da Baitul Maqdis. Kabla an yartadda ilaika tarfuk, haka kawai kafin kai gadon ya zo. Saboda mai a iska ne, yanzu kunna wutar lantarki ka gani. A ce misali an yi wayarin ɗin wutar lantarki dan zuwa Amerika ko Japan. Kana danna hannunka kafin ka daga ta kai. Ta kai. Su ma haka mala'ikun suke, haka aljanu suke. Akwai Baba Musa, wani aljani ne. Na yi ruqiya, sai Baba Musa ya bayyana. Sai na ce masa, Baba Musa, ya kai ka shiga jikin wannan mata? Nan fa yana magana ne da bakin matar. Ya faɗi dalilansa. Sai na yi masa wa'azi. Na ce, ka ji tsoron Allah, kana cutar da ita. Na ce, ga sunanka, sunan musulmi, sunan annabin Allah. Ya ce shi musulmi ne. Sai na ce, to ka fita. Sai ya ce, to malam, ka sani ba ni kaɗai ne a jikinta ba, akwai ɗana Musa. Sai sa ma ake ce mun baban Musa. Ko na fita, matukan ɗana yana jikinta, za ta ci gaba da rashin lafiya da cutuwa. Sai na ce, ina ɗanka yake? Ce yanzu yana Makka yana ɗawafi. Wallahi tala abin da ya faɗa kenan. Na ce, to ka kira mun shi. Ya ce, to bari kira shi. Mara lafiya tana yi, oh, haka. Sai ga Musa ya zo daga Makka, ya zo nan Bauchi. Dan daɗa jarawa ce, Musa daga ina ke? Ce daga Makka. Waye wanda muka yi magana shi? Ya ce babana ne. Na ce ya gaya mun kuna tare da shi a jikinta. Ya ce haka ne. Me yasa? Ya ce to babana turo shi aka yi, shi kuma sai ya turo ni. Turo shi aka yi, shi ma ya turo ni. To kaga irin nan ne bokaye suke haɗa faɗa. Ka san ina suke haɗa faɗa? Za ka iya tambayansa wa ya turo shi. In ya ga dama ya faɗa maka, in ya ga dama ba zai faɗa ba. To in ya gaya maka da sunan mutumin da komai, kai kuma in ka gaya wa iyalan ko shi marar lafiya ko gaya wa iyalan, to magana ta ƙare kuma, fitina ta auku. Sai yasa kawai irin wannan ba ruwanka da tambayan sunan wadda yayi abu. Kawai abun buƙata, ya za a yi a warware wannan abun da suka shuka sakamakon wanda ya turo su. Magana ta ƙare kawai. An gane wannan? An gane? Don ka bar fitina a baya da gaba. Mai yiwa ma tsakanin dangi ne, mai yiwa wani kawu ne, mai yiwa wani babba ne, mai yiwa uban ne, da mai yiwa